Najeriya na dab da zama jagorar kasuwar halal ta duniya mai jarin dala biliyan 7,000. Ganduje ya musanta hannunsa a wani sabon shirin tsige Sarki Sanusi. Da a cikin labarin za ku ji cewa kwastam sun kama ƙasusuwan jakkai da kuma tabar amuru da ake shaƙawa. Ga labaran tare da ni Abdullahi Garba Jani. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana cewa Najeriya na kan gaba a fannin tattalin arziki ta ɓangaren kasuwar musulmi zalla da ake kira da kasuwar halal ta duniya, wadda aka yi hasashen jarinta zai haura dalar Amurka tiriliyan 7.7 a shekara ta 2025 mai kamawa. Sanata Kashim Shettima ya bayyana haka ne a wajen taron masu ruwa da tsaki na tattalin arzikin halal da aka gudanar a ɗakin taro na Banquet Hall da ke fadar shugaban ƙasa a Abuja. Mataimakin shugaban ƙasar ya jaddada cewa girman tattalin arzikin Najeriya da yawan al'ummarta yana samar mata da damarmaki, musamman ma a ɓangaren bunƙasa sashen saka hannun jari na halal. Kasuwar rumbun halal wani shiri ne da ya ƙunshi sayar da ababen da addinin Musulunci ya halasta da suka haɗa da halattattun abinci da abin sha da kayan kwalliya da na gyaran jiki da yawon buɗe ido har ma da takin zamani. A wani labarin ma, mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima zai jagoranci tawagar Najeriya zuwa taron babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79. Shugaba Bola Tinubu dai ba zai samu damar halartar wannan taron ba a birnin New York a wannan shekara. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara ta musamman akan harkokin yada labarai Bayo Onanuga ya fitar a Abuja. Sanarwar ta ce shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya umarci mataimakinsa Kashim Shettima da ya jagoranci tawagar Najeriya zuwa wannan taron. Sanarwar ta ce shugaba Tinubu, wanda ya dawo Najeriya a Lahadin da ta gabata bayan tafiya zuwa ƙasashen China da Birtaniya, yana son mayar da hankali kan al'amuran cikin gida da kuma magance waɗansu matsalolin da ƙasar ke fuskanta, musamman ma bayan da aka yi fama da ambaliyar ruwa a faɗin ƙasar. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce babu gaskiya cikin zargin da ake yi masa na alakanta shi da wani sabon yunkurin tsige sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Hakan na zuwa ne biyo bayan wani rahoto da aka yi ta yadawa a shafukan sada zumunta mai taken Ganduje ya jagoranci wani sabon shiri na tsige Sarki Muhammadu Sanusi. Sai dai a wata sanarwa da ya fitar a Abuja, Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya magana ta bakin babban mai taimaka masa na musamman kan wayar da kan jama'a, ya barranta kansa daga yunkurin tsige sarkin Kano na 16 kuma shugaban majalisar sarakunan jihar. A ɓangaren babbar jam'iyyar adawa ta PDP kuwa, waɗansu 'ya'yan jam'iyyar a Najeriya sun zargi jam'iyya mai mulki ta APC da kitsa wutar rikicin da ke addabar babbar jam'iyyar ta PDP. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya bayyana haka, inda ya ce rikicin da jam'iyyar ta PDP ke ciki jam'iyyar APC ce ta kirkira shi. Ya bayyana hakan ne a lokacin da yake karɓar mambobin kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP a gidan gwamnati da ke Bauchi. Ya ce dukkanin wani ƙalubalen da jam'iyyar PDP ke ciki suna ƙoƙarin shawo kansa, domin ita ce kaɗai ke da gogewa da iya shugabanci a ƙasar nan. Ya ƙara da cewa jam'iyyar APC na so ta ga jam'iyyar PDP ta shiga ruɗani, kuma ita ce ke haddasawa, da kuma neman bayanan abin da ke faruwa a cikin jam'iyyar ta bayan fage. Jami'an haɗin gwiwa na sintirin kan iyaka, wato Joint Border Patrol Team, a shiyar arewa maso yammacin Najeriya sun sanar da kama wata tirela shakare da ƙasusuwan jakkai da kuma tabar amuru da ake shakawa. Babban jami'in da ke kula da shirin Control and Custom Aminu Abubakar, a lokacin zantawa da manema labarai a Katsina, ya ce an kama wannan tirelar a titin Zamfara zuwa Sokoto, kuma darajar kuɗin wannan ƙasusuwan jakkan zai kai naira miliyan 150. Kazalika Control and Custom ɗin ya ce jami'an su sun kuma kama buhunna 67 na takin zamani da aka kama a titin Sokoto zuwa Kabi. Bugu da ƙari, jami'an na Joint Border Patrol Team sun kuma kama katan-katan na taliyar spaghetti har kimanin 175 da jarkokin man girki kimanin 50 da kuma katan 90 na maganin feshin kwari da kuma dilolin gwanjo kimanin 62. Kazalika jami'an sun kuma kama buhu shakare da tabar amuru da ake shakawa da kuma dami 120 na tabar wiwi.
Da nan take ya hannanta su ga hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wato NDLEA, a jihar Katsina. Ƙarshen labarin kenan, sai dai kafin mu ban kwana da ku, ga bitar muhimman kanunsu da kuka rigaya kuka saurara. Tun da farko kun rigaya kun ji cewa Najeriya tana dab da zama jagorar kasuwar halal ta duniya mai jarin dala biliyan 7,000. Sannan kun ji cewa tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje, ya musanta hannunsa a wani sabon shirin tsige sarkin Kano na 16, Muhammadu Sanusi. Custom sun kama ƙasusuwan jakai da kuma tabar amuru da ake shaƙawa a cikin trailer. A madadin ɗaukacin waɗanda suka yi hidima domin ganin labaran sun zo muku, ni da na gabatar, Abdullahi Garba Jani, nake cewa mu kasance lafiya.